Kuma sadaki wanda ke mutane da kuma same shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau ya Allah ya kawo mu Alhamis, 4 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 14 ga watan Maris, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, kafin mu shiga dai tafsirin, jiya mun tsaya da Allah annabi aka ce roƙo, wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Mudkhala sidqin, wato mashiga ta gaskiya. Adkhilni mudkhala sidqin, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya. Shine Allah ya ce to ya hijira zuwa Madina. Ita kuma Makka, wa akhrijni mukhraja sidqin, Allah ka fitar da ni daga mafita na gaskiya. Shine ya fito daga garin Makka, wanda ya kawo mu magana game da wannan garin gaskiya Madina da kuma abin da ya gudana cikinta. Sai yau na ga munasaba ta dace mu karanta hutuba wadda yake ta kundin tsarin mulkin musulunci, wadda Umar bin Khattab yana amirul mu'minin ya yi wannan hutuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar 21 shekara ta 23 bayan hijirar manzon Allah. Bayan wannan huɗuba da kwana 4, Abu Lu'lu al-Majusi ya soka mishi wuka kuma ajalin shi zo. To da ya wannan huduban kuma ya ce duk wanda ya ji wannan huduba ya san zai iya isar da ita kamar yadda take, to ya watsa ta iyakan inda raƙumin shi zai kai. Wanda ya san kuma ba zai fassara ta ba ko ya kai ta yadda take, to kada ya wa Umar ƙarya. Wannan huduba tana da mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin gaban da muke, domin kuwa addu'ar da Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, adkhilni mudkhala sidqin, aka fassara shi da Madina. Wani wuri annabi ya ce almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Garin Madina kamar zuga-zugi yake, munafiki bai da sukuni a Madina, kamar zuga-zugi take. Yadda zuga-zugi ke wanke dattin ƙarfi, haka Madina take yi. Kuma abunta in ya fito daga ita, in na ilimi ne na addinin musulunci, sai Allah ya ƙara ƙawata shi. To wannan khutuba, Umar radiyallahu anhu kamar yadda yi wasiya, shine mu ma muka ga cikin bin umarnin amirul mu'minin mu karanta wannan wasiya din, kuma za ta warware wa bi iznillahi musulmai mushkiloli da yawa da take damun mu a wannan. Kai mai saurare za ka gane gaskiya, kuma za ka gane inda shaiɗan ya shigo yake so yi wasa da musulmi, ya rarraba kan musulmi. Cikin wannan huɗuba Za ka gane ina gaskiya ta nufa, kaman compass ne, kana neman alƙibla, sai ya nuna maka ga alƙibla haka. To wannan huduba compass ce gare mu, ta nuna muna alƙibla domin mu gane hanyar gaskiya da hanyar ɓata. To za mu fara al-khutba ad-dusturiyya al-masiriyya li Umar lil muslimin radiyallahu anhu. Wannan hadith al-Bukhari ya ruwaito shi a mujalladi na 6, shafi na 2503, hadisi mai raƙami 6442. قال البخاري، البخاري يتي: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله، حدثني إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود. Wannan Ubaidullah yana cikin fuqaha as-sab'a na Madina. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala: kuntu uqri'u rijalan min al-muhajirin. Ibn Abbas ya ce na kasance ina karantar wa wa'ansu mazaje daga muhajirai Alkur'ani. Minhum Abdurrahman bin Auf. A cikin mazajin da nake zuwa ina karanta musu Qur'ani shine Abdurrahman bin Auf. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: nahnu ummatun ummiyya, mu al'umma ce wadda ba ma karatu. Mafi yawan sahabbai ko karatu ma ba su iya ba, kaɗan suka iya, irin matasa sababbi irin su Abdullahi bin su suka iya karatu. Saboda haka sai ya ɗauko Qur'ani yana zuwa wurin su manya yana karanta musu Qur'ani. Fa bainama ana fi manzilihi bi Minan, an zo haji, sai na sauka lokacin da ya kasance yana mazaunin shi a Mina a lokacin haji kenan. Wa huwa inda Umar bin Khattab fi akhir hajjatin hajjaha. Shi kuma Abdurrahman bin Auf yana wurin Umar bin Khattab a lokacin hajjin nan na ƙarshe wanda shi Umar bin Khattab ya yi. Idh raja'a ilayya, sai dawo min daga wurin Umar. Abdurrahman, wato Abdurrahman ya dawo ya same ni a wurin shi, manzilin shi. Fa qala: law ra'aita rajulan ata amiral mu'minin al-yawm. Yace sai Abdurrahman ibn Auf ya ga wa Ibn Abbas, kai, da ka ga wani mutum yau ɗin nan ya zo wurin amirul mu'minin, kwamandan koko shugaban mu'minai. Fa qala, me ya ce wannan mutumin? Ya amiral mu'minina, hal laka fi fulan? Ya kai amirul mu'minin, shin kana da wani abu game da wannan? Ya ambaci sunan wani, amma nan bai faɗi sunan kowaye ba. Hal laka, kana da wani abu game da wane? Ya ƙul, shi dai mutumin nan me yake cewa? Law qad mata Umar laqad bay'atu fulanan, fa wallahi ma kanat bai'atu Abi Bakr illa faltatan fatammat. Cikin abin da mutumin nan ya ce, yake gaya Umar cewa wallahi in Umar ya mutu, ni lalle na yi ma mubaya'a wannan mutumin da yake tambayan Umar game da shi, ni na mishi mubaya'a. Kuma ya ce wallahi mubaya'ar da aka yi wa Abubakar ba ta kasance ba illa faltatan fatammat, sai ta kasance wato abu ne ya zo ba shiri, kwatsam, kuma ta cika. Ma'ana ni ma in na yi ma wanda nake so bai'a kwatsam, ita ma za ta cika. A wannan yake nufi kenan, wato da Umar ya mutu shi zai je kawai ya ma wane mubaya'a. Fa ghadiba Umar, Umar sai hushi da maganar shi. Thumma qala: inni insha Allah laqa'imun al'ashiyata fi nas. Yace Umar ya ce wallahi ni in Allah ya so yau ɗin nan zan tashi cikin yinin nan cikin mutane. Fa muhadhdhiruhum haula alladhina yuriduna an yaksibuhum amrahum umurahum. Wallahi yau zan tashi cikin mutane in yi musu gargaɗi ga waɗannan mutanen nan da suke so su ƙwace musu al'amarinsu. Wato al'amarin zaɓen shugaba shura bainahum ne, shura ne. Wani ya kawai ya bushi iska ya ce ya zaɓi wane, ba musulunci ba ne.
Har Umar ke cewa wannan da ke cewa da Umar ya mutu zan zaɓi wani in je mai mubaya'a, ya ce Umar ya ce zan tashi cikin jama'a ana haji in yi musu gargaɗin akan mutanen da ke so su ƙwace ma mutane al'amarinsu, shine su ƙwace musu bai'ar da mutane suke da ita ta hanyar shawara. Qala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ci gaba ya ce, faƙulta ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, la taf'al, kakka tashi cikin mutane kana gargaɗi a haji. Fa innal mausima, domin lalle wannan haji shine mausim, lokacin haji, lokacin haji mausim, yajma'u ru'a'an nasi wa ghawgha'uhum wa ghawgha'ahum. Haji yana tara ru'a'an nas. In yau a Hausa zaka ce yana tara, in an ce mutum ɗan tasha, me ake nufi? Tarkacen mutane. Allah ya maka albarka. Hajji yana tara tarkacen mutane wa gawga'uhum, wa'anda kuma jahilai ba su da ilimi. Haji yana tara tarkacen mutane wa'anda kuma ba su da ilimi. Wannan a wani lokaci ake magana? Ana lokacin da Umar yake khalifan musulmi, cewa in alhazan musulmai wanda yake ko dai sahabi ko tabi'i, amma yawanci tabi'ai, akwai tarkace, akwai tarkace. In lokacin akwai tarkace, yau kai shekara 1445 babu tarkace? Eh? To wannan fa musulunci hijira na 23 ake magana, akwai tarkace. Abdurrahman bin Auf ya ce la taf'al, kada ka yi haka, ka tsaya cikin mutane tarkace, ru'a'an nas wa ghawgha'ahum, fa innahum humul ladhina yaghlibuna ala qurbika hina taqumu fi nas. Yace domin wayannan mutanen su ne in ka tashi cikin mutane suke zuwa kusa da kai duk su kame wuri, su za su ji maganarka. Ay ala qurbika, a kusa da kai, hina taqumu fi nas. Wa ana akhsha, shi Abdurrahman bin Auf yake ga Umar, ni ina tsoro an taquma, ka tashi, fataqula maqalatan, kai faɗi wata magana, yutayyiruha anka kullu mutayyir, ka faɗi magana duk mai kwasan magana ya tashi da ita, ya ɗauke ta ya tashi da ita. Wa Allah ya'uha, ba za su fahimci magana ba. Kawai shi dai ya ji Umar ya faɗi abu, sai ya ɗauki wannan magana ya yi gabas da ita, wani ya yamma da ita, wani ya kudu da ita, bai ma fahimci abin da Umar yake faɗa ba. Wa Allah ya da'uha ala mawadi'iha, ko ba za su ajiye magana a wurin da ya kamata a ajiye ta ba. Fa amhil, to Allah kai hankuri, hatta taqdim al Madina, har sai mun isa Madina. Fa innaha darul hijrati was sunnati, fatakhlus bi ahli al fiqh wa ashraf an nas. Kai hankuri sai mun je Madina, darul hijra, gidan da aka yi hijira, darus sunna, gidan da yake nan ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai ka keɓe da mutanen fiqihu, ahlul fiqh, ko a Madina da ahlul fiqh wa ashrafiha, da masu darajanta, sai ka yi magana kalami lafiya a fahimce ka kuma ta yi amfani. Cikin wayannan ru'a'an nas wa ghawgha, kusan cewa dukkan su wayansu suna riƙe da qala rasul, qala rasul fa. Shi yasa Malik ke cewa in hadis ya zo muna sai mun duba shi da darul hijira da darul sunna. In hadisi ya zo muna daga mutanen nan ru'a'un nas wa ghawgha'uhum, sai mun duba shi ya ake yin shi a Madina, shine darus sunna. In ya saba ma aikin da ake yi a Madina, sai mu ce a'a, wannan ba aiki da shi, za mu riƙe aikin me? Aikin Madina. Shine abin da mutane har yanzu kayi kayi malamai ma sun kasa ganewa, domin su ma suna cikin ru'a'un nasu ghawgha'uhum, malaman su ne. Waye zai ma Malik inkarin wannan? Waye zai ma Malik inkarin cewa Darul Madina nan ne university ta Annabi Muhammad?
Nan ne marja'iyya, kuma ita ce hakam wa muhaimin alal ilm. Sai abinda Madina ta tabbatar shine an yi satisfying. In hadisi ya zo Madina bata ce ta yadda da shi ba, to yana nan fake hadis. Shine muke ƙoƙari su gane, yana da cikin Bukhari. Saboda haka shi yasa muke kira zuwa ga mazhab Imam Malik, dan bai da aibi, bai da bid'a, kuma yana da wani abu, yana tara hankalin mumunai gaba ɗaya. Domin ilimi ne wanda aka ɗauko shi malami bayan malami, malami bayan malami, sharifi bayan sharifi, sahabi bayan sahabi bayan tabi'in, duka mutawatiran, babu shakka ciki. Amma kai ka je ka ɗauko wani arabi, wani badu, wani kaza ya zo ya magana, kawai ka zo ka ce za ka goge maganar mutanen Madina, ka ce kuma shine mazhabinka, sannan kuma ka aibanta wanda ya riƙe Darul Hijra, Darul Sunna, ka yinka aibanta shi, kuma kana kiran shi wai shine bai son sunna, kuma ba su wani abu ba. Mu wai mu masu riƙe da sunnan, sai mutum ya zo da hadisi, sai ya zo ya kace a'a na riƙe sunna, sai ya ce a'a wai baka riƙe da sunna, kai kuma wai baka son annabi, kai mai sunnan, domin mai jahilci. Fataqula ma qulta mutamakkinan, ka je Madina ka faɗi abin da kake so mutamakkinan, kana mai kafuwa, fa ya'i ahlul ilm maqalatak, mutane ma'abotan ilimi za su fahimci maganarka. Wa yad'unaha ala mawdi'iha, kuma za su sa maganarka a wurin matsayinta a Madina. فقال عمر والله إن شاء الله لا أقومن بذلك أول مقام أقومه بالمدينة. Yace wallahi ku abin da zan yi, amma shine ina zuwa Madina farkon abin da zan yi na tsayi in zan tsaye a gaban mutane, abin da zan yi kenan. Qala Ibn Abbas, shi mai ba da labarin, faqadimna al-Madina, muka iso Madina daga haji, fi aqibi Dhulhijja, bayan ƙarshen, wato bayan ƙarshen Dhulhijja. Falamma kana yawm al-juma'a, ya ce da ya kasance ranar Juma'a, ajjaltu rawah, sai na gaggauta rawah zuwa masallaci, hina zagati shams, lokacin da rana ta karkata, zawali, bayan zawali, ana yin zawali, sai na sauri na shirya na tafi masallaci. Shi Ibn Abbas, domin Abdurrahman bin Auf ya gaya mai Umar ya ce zai yi farkon magana, ba ya ce hina zagati shams ba. Yaushe ake sallan azhar? Zawal ko? Yaushe ake sallan Juma'a? Yaushe Umar yake sallan Juma'a? Zawal ko? To ba ku ji da wa'yan suna cewa mun kwakwalo hadisai da ana yi kafin zawali ba? To su ne ulama zawga. Kun fahimta? Saboda ka duk lokacin da ka je wani na irin wannan fatawa, ka sa shi yana cikin zawga'i, ba ɗaukan ilimi a hannunsu, za su ɓatar da mutane, kuma su za su kawo rarrabuwa al'umma Muhammad. Hina zagata shams hatta ajida Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal, sai na samu Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal jalisan ila rukunin minbar, na same shi na zaune a gefen minbari. Fajalastu hawlahu, Ibn Abbas ce sai na zauna kusa da shi, tamussu rukubati rukubatahu, kafa tana shafan kafa, gwiwa tana shafan gwiwar shi, wato na zauna kusa da shi. Falamma an shab an kharaja Umar bin Khattab, ya ce ban wani daɗe ba sai ga Umar bin Khattab ya fito, ya shigo masallaci. Falamma ra'aituhu muqbilan, amma da na hango shi yana zuwa, qultu li Sa'id, wacce ba Sa'id ba ne, Sa'id ne, Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal. Sai na ce ma Sa'id wanda na zo na kusa da shi, kafa gwiwa muna haɗe, la yaqulanna al-ashiya maqalatan, Umar ɗin nan zai faɗi wata magana wannan yinin, lam yaqulha منذ istukhlif, bai taɓa faɗan wannan magana ma tun da aka naɗa shi khalifa. Fa ankara alai, shi Sa'id bin Zaid ya ce a wa qal ma asaita an yaqula ma lam yaqul qabla, kai tsammanin ka me zai faɗa da bai faɗa ba tuntuni. Fajalasa Umar ala minbar, Umar na shigowa, damar liman da ya shigo ina yake zuwa? Sai zauna kan minbari. Falamma sakata almu'adhdhinu qam, bayan mai kiran sallah liman ya shigo, To yana shigo wannan, mala'iku ma sai su ajiye takardun rubuta sunan masu zuwa masallaci, su ma za su zo su ji zikiri. Lokacin da mai mu'azzinuna suka mai masu kiran sallah suka ƙare, domin lokacin ba loudspeaker, mai kira uku ne, ɗaya gaba, ɗaya baya, ɗaya can. Ƙama, sai Umar ya tashi hutuba, fa asna ala Allah bima huwa ahlu, sai ya yabon Allah da abin da Allah ya cancanta a yabe shi da shi. Thumma qala, sannan ya ce, amma ba'du. To bayan ya yabi Allah da abin da ya kamata, sai ya ce amma bayan haka. Haka hudubar sahabbai take da tabi'ai, amma daga baya za mu yi magana yadda huduba take akan sunna. Allah ya shirya da mu. Fa inni qa'ilun lakum maqalatan qad qudira li an aqulaha. Lalle zan gaya muku wata magana an kaddara mun, lalle zan faɗe ta. La adri la'allaha, ban sani ba zai yi ita ce baina dai ajali, tana gaban ajalina, wato zai ajalina ya zo, amma zan gaya muku magana. Bayan ta kuma kwana 4 aka kashe shi, huɗu ba ta ƙarshe. Faman aqalaha, duk wanda ya fahimce ta, wa wa'aha, ya haddace ta, falyuhaddith biha, to je ba da labari da ita, haisu intahat bihi rahilatuhu, iyakan inda raƙumin shi za ta iya kaiwa. Ya Umar, Allah ya gafarta maka. Wannan aikin da muke yi, wannan umarnin da Umar ya ce ai shine muke a zuwa gaban ku. Kai ma in ka ji wannan huduban, ka miƙa ta zuwa duk inda za ka iya kaiwa musulmi ya santa. Kuma na kiran masu islamiyya, in an zo takharruj, lokacin takharruj, aji na ƙarshe, wannan hadisin ku laƙana ma ɗalibai, don yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, don su fito cikin al'umma ba masu raba kan al'umma ba, don su fito ba za a shawwasha su da shubuhat ba. Ya kamata duk wani ɗalibin islamiyya ya san wannan hadisi, amma lokacin da ya zo fita. Ina muke? Wa man khashiya Allah ya aqilaha, wanda kuma yake tsoron cewa ba zai fahimci wannan magana fa, fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya, ban halatta ma kowa ya mun ƙarya ba. Inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqq, lalle Allah ya aiko Muhammad da gaskiya alaihi salatu wassalam. Wa anzala alaihi alkitab, ya saukar mishi littafi. Fa kana mimma anzala Allah ayatar rajm, a cikin abubuwan da Allah ya sauka wa annabi a cikin Qur'ani shine ayar da take cewa a jefi mazinaci. Faqara'naha, mun karanta ta, wa aqalnaha, mun fahimce ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta. Rajama rasulullah, kuma ba haka ba, manzo ya jefi mazinata, wa rajamna ba'dahu, mun ma mun jefi mazinata. Fa akhsha in talabin nasi zaman, muna tsoron in zamani ya ja da mutane, an ya ƙula ƙa'il, mai cewa ya ce wallahi ma na jidu ayatar rajmi fil kitabillah, wai ba zaman mu magana da aka ce ai jifa ba a cikin littafin Allah, domin ya san baya ciki a lokacin, baya ciki, amma yana ciki da ma'ana. Ina ne yake ciki? Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila, aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Wannan sabil nan ne Allah ya ce to wanda ta yi zina ko wanda ya zina a kashe shi. Fa yadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, su ɓace domin sun bar wata farilla da Allah ya saukar da ita. To kun ga kenan ba ta cikin littafin Allah, amma tana cikin sunna. Ashe akwai wani hukunci yana sunna, amma asalin shi daga littafin Allah yake, amma ba zai fito kuru-kuru cikin littafin Allah ba, amma zai fito bayyananne a me? A sunna. Saboda haka wanda yake cewa ba zan yi aiki da abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba don baya cikin Alkur'ani, wannan ya karkace, wannan ya karkace. Domin ma'anar abin da ke cikin littafin Allah yana iya fitowa a sunnan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan me?
والرجم والرجم قائل لم والرجم في كتاب الله حق. Jifan mazinata a cikin littafin Allah gaskiya ne, ala man zana, akan wanda ya zana, idza uhsina min ar-rijali wan nisa, in ya kasance ya taɓa yin aure daga maza ko mata, idza qamat bayyina, amma sai bayyana ta bai ta tsayu, aw kana habal, ko ciki ya bayyana, aw al-i'tiraf, ko shi mai kanshi yayi ikrari ko ta yi ikrarin sun yi zina. Hanyoyi uku kenan na tabbatarwa. Thumma inna kunna naqra'u fi ma naqra'u, sannan kuma cikin abin da muke karantawa, min kitabillah, a cikin littafin Allah, alla targhabu an aba'ikum fa innahu kufrun bikum an targhabu an abaikum. Kuma kada mutum yayi kwaɗayin wani ba uban shi ba, domin kafirci ne mutum yanka kwaɗayin wani ba uban shi ba, ya so a jingina shi da sunan wani ba da sunan uban shi ba. Aw inna kufran bikum an targabu an abaikum, ko kafirci ne da ku nemi wani abu ba uwayenku ba, ba uwayenku ba. Shine Allah ke gaya mana a suratul Ahzab: ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa ma alaykum. Ashe yana nan cikin littafin Allah, amma ma'anar shi. Ala thumma inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, kuma ku sani manzon Allah ya ce: la tutruni kama utriya Isa ibn Maryam. Ku bai wuce haddi, ku bai wuce gona da iri wurin yabona kamar yadda aka yi zurfafa wurin yabon Isa ɗan Maryam. Wa qulu abdullahi wa rasuluhu. In za ku yi ambatona ku ce Abdullahi wa rasuluhu, shine umarnin shari'a. Ka ce qala Allah, qala Rasulullah, qala Annabi, qala Abdullah. Shine kawai annabi ya ce ka ce mishi, kakka ƙara wani daga wurinka, domin daga wurin ƙara wannan za a wuce haddi. Shi sa sahabbai dukansu sai je su ce qala Annabi wa ra'aytu an-nabiyya, qala Rasulullahi wa ra'aytu Rasulullah. Shikenan, ba su wuce wannan haddi ba. Amma mu fa mun wuce ko ba mu wuce ba? Gauga ana tsammani wai wannan taqarrub ila Allah ne ka wuce haddi. La, haddi shine iqtida, ka bi yanda aka ce ayi. Thumma innahu balagani, sannan ya zo mu, anna qailan minkum yaqul, wani mai fada ya fada a cikin ku: wallahi law qad mata Umar, yana rantsuwa da Allah cewa in Umar ya mutu, ba ya atu fulanan, zan yi mawaya ne fulan wani, zan mishi mubaya'a. Fala yaghtarna amrun, to kada wani mutum ya rudu, an ya kula ya ce inna ma kanat bai'atu Abi Bakrin faltatan wa tammat. Kawanin ko ya rudu ya ce ai mubaya da aka Abubakar ta kasance ne ta zo ba shiri, wa tammat, kuma ta cika. Ala wa innaha qad kanat kadhalika, eh lalle haka ta zama, walakin Allah waqa sharraha. Haka ta zama, ta zo ba shiri kuma ta cika, amma kuma me, Allah ne ya tsare mu daga sharrin irin wannan bai'a, a ɗauko mutum kawai ɗungurungun a ɗora shi kan mutane ba tare da an yi shawarar sora ba, sharri gare shi. Amma Abubakar haka aka yi kazalik, amma mu Allah kare mu sharrin su. Wa laysa minkum man tuqta a'naqu ilayhi mithla Abi Bakar. Sannan kuma babu wani a cikin ku sahabbai wanda yake ana yanka, wato ana yanka wuyoyi, wato ana miƙa wuya zuwa gare shi kamar Abubakar. Wannan ya nuna falala Abubakar tsakanin sahabbai, domin ran Juma'a ne yake faɗa a gaban ku dukan ku nan ba wanda kai Abubakar. So ko da an yi ma Abubakar kuskure ne, to ai ba kaman shi. Kakka sake yi da wani, don wannan da kake magana bai kai Abubakar ba. In kai mishi yanda aka samu zaman lafiya Abubakar, to shi ba za a samu ba. Kun san Hausa ana cewa in wani me in an yi kiɗi mene?
Inda wani ya je rawa.
Inda me? Inda wani rawa aka ba shi kuɗi, wani in yayi duka zai sha. Abubakar irin ka ne? Saboda haka man baya a rajulan an gairi mashuratin min almuslimin, saboda haka duk wani, man lil umum, duk wanda yi ma wani mutum mubaya'a ba tare da mushawara, shura, shawara daga musulmai ba, fala yubaya'u, ka ayi wannan mubaya'a, huwa Walallazi bay'ahu wala yutaba'u, kuma ba za a bi shi ba. Haka nan wannan wanda ya mubaya ba za a bi ba. Taghirrata an yuqtala, nan khawfa taghirrati an yuqtala, tsoron kada a rudar da su a kashe su su biyu. In wani ya tashi ya ma wani mubaya'a ba tare da mushawarar musulmi ba duka, to wannan yana sa su ga halaka a kashe su, domin sun matsa, to har kashe su ya zama wajibi, domin za su raba kan me? Kan musulmi. Wa innahu qad kana min khabarina hina tawaffa Allahu nabiyahu. To yanzu yana so ya ba da me ya faru ne, me ya faru abin da na Abubakar. Ya kasance daga labarinmu lokacin da Allah ya ɗauki annabin shi, annal ansar khalafuna, da annabi Allah ya ɗauki abun shi, innaka mayyitun wa innahum, annabi yana mutuwa, ya mutu kuma da ya mutu sai ansar suka saba ma muhajirai, yani khalafuna, suka saba muna. Wajtama'u bi asrihim fi saqifati bani sa'ida, dukkan su sai suka haɗu, duk ansar bi asrihim, dukansu suka haɗu a saqifa. Saqifa shine kaman shago na bani sa'ida na ansar. Wa khalafa anna aliyun, Ali bin Abi Talib shi ma ya saba muna, wa Zubair da Zubair, wa man ma'ahuma, da wanda ke tare da su, wani suna tare da Ali, wani suna tare da Zubair bin Awwam, su ma sun saba muna. Saboda haka ga ansar sun saba, Ali bin Abi Talib da wanda ke tare da shi, Zubair da wanda ke tare da shi sun saba muna. Wajtama al-muhajiruna ila Abi Bakr, amma muhajirun gaba ɗaya suka ce Abubakar suka yi. Fa qultu li Abi Bakr, sai na ce wa Abubakar, ya Aba Bakr, in taliq bina ila ikhwanina haula min al-ansar, zo mu je wurin yan uwan mu wa'annan ɗin nan na ansar. Fantalaqna nuriduhum, saboda haka muka fito muna so mu je mu samu mutanen ansar. Falamma da nauna minhum, lokacin da muka kusa zuwa wurin su, laqina minhum rajulani salihan, sai muka haɗu salihai biyu, mazaje biyu salihai daga ansar, muka haɗu da su. Fa zakara ma tamala alaihi alqawm, muna zuwa suka ce muna, kai, mu ansar fa mun zabi ga wanda muke so. Ya gaya musu abun da suka ƙulla, tamala yani ijtama'a alaihi, mu ansar mun yanke hukuncin mu akan wane. Shikenan sai suka bar shi. Faqala, aina turiduna, ina kuke so, ya ma'ashar muhajirin, ku masu mutanen muhajirai? Fa qulna nuridu ikhwanuna haula min ansar, muna so mu haɗu da wayannan yan uwanmu wayancan na ansar. Fa qala la alaikum, sai wayannan biyun suka ce a la alaikum an taqrabuhum, kaku kuskance su, uqdu amrakum, kuma ku je ku yanke al'amarin ku. Su ansar sun yanke nasu ga wanda suke so, kuma ku je ku yanke naku ga wanda kuke so, amma lakum dinukum waliyad din ne kawai. Fa qultu wallahi la atiyannahum, nan qultu Umar, sai Umar ya ce wallahi la na'tiyannahum, wallahi sai mun je mun same su. Fantalaqna, sai muka tafi, hatta ataina fi saqifat bani sa'ida, har sai da muka je wato rumfan bani sa'ida. Fa idza rajulun muzammal, sai ga wani mutum dunkulalle ya an lulluɓe shi, bayna zahranihim, tsakanin su. Fa qultu man hadha? Sai Umar ya ce waye wannan? Fa qalu hadha Sa'ad bin Ubada, ai wannan Sa'ad ne bin Ubada. Fa qultu ma lahu, me yake tare da shi, me ya same shi? Qalu yu'ak, yana ciwo. Falamma jalasna qalilan tashahhada khatibuhum, bayan mun zauna dan kaɗan sai mai bayani a cikinsu, mai khutba a cikinsu, sai tashahhud ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Fa asna ala Allah, yayi wa Allah yabo bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya dace a mai yabo. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, to bayan haka, fa nahnu ansarullah, mu ne mataimakin Ubangiji, wa katibatul islam, ko mu ne rundunar musulunci. Wa antum ma'asharal muhajirin rahdun, amma ku muhajirai rahdun, mutane ne yan kaɗan. Wa qad daffat dafatun min qaumikum, lalle baki daga cikin mutanen ku sun zo muna, wato yana so ya ce ku baki ne kuka zo muna Madina kuma mun fi ku yawa. Fa idza hum yuriduna an yahtaziluna, sai gashi baki sun zo kuma suna so su ƙwace min aslina, su cire mu daga asalin mu. Wa an yahdununa, kuma su ƙwace mu min amri, daga al'amarin, su fitar da mu daga al'amarin mu.
Falamma sakata, da wannan mai magana na Ansar ya yi shiru daga hudubar shi, aradtu an atakallam, Umar ya ce sai na so in yi magana. Wa kuntu qad zawwartu maqalatan ajabatni, lalle da na shirya wata magana a zuciyata ta bani sha'awa. Aradtu an uqaddimaha, ina so in bayyana yadai Abubakar, ina so in bayyana wannan abu gaban Abubakar. Wa kuntu udari minhu ba'da al-hadd, domin ko ya ce yana da yudari, wato yana tunkuɗe wani abu haddi daga, wato abun haushi daga Abubakar. Falamma aradtu an atakallama, daidai na zo ina son yi magana, qala Abubakar: ala rislik, a yi hankuri, yi hankuri. Fakarihtu an ughdibahu, sai na jin tsoro kai in bashi haushi, domin daman aslan ina kula kai in bashi haushi, wato shi zaman shi Abubakar kullum yana kula kada ya ba Abubakar haushi. Fatakallama Abubakar, sai Abubakar ya yi magana, fakana huwa ahlama minni wa auqar, sai magana shi ta zama tafi hankali, hilm, ga hankali, ga basira, da kuma auqar, ga kuma mutunci. Wallahi ma taraka min kalimatin ajabatni, wallahi bai bar kalma ɗaya ba da nake take sha'awa fi tazwiri, wanda na shirya ta a zuciyata, illa qala, sai da ya faɗe ta fi badihatihi, yanda yake halin shi, misla irin halin shi. Badiha wato haka ta fito ba tare da wai shi ya tsara magana ba. Badiha kawai in yana magana din yana da hilm, yana da hankuri, yana da bayani mai kyau, yana da fasaha. Sai da ya faɗe ta, ba wata kalma da ya rage. Wa afdala minha, har ma fiye da wadda take a wurina, hatta sakata, sai da Abubakar shiru. Fa qala: ma zakartum fikum, abin da Abubakar ya ce, abin da kuka farka game da ku, ku Ansar, min khairin, na alheri, fa antum lahu ahlun, eh, ku ma'abotan shi ne, ku gaskiya ne, abin da kuka faɗa ya dace da ku. Walan yu'rafa hadha al-amr, kuma ba a san wannan al'amari na musulunci ba, illa li hadha al-hayy min Quraish, sai dai da wannan anguwa ta Quraish. Abinda kuka faɗa, eh, amma shi musulunci shi kanshi ai ba san shi ba sai daga wayannan mutanen Quraish. Na ɗaya dai annabi Quraish ne, kuma daga Makka muka zo muka kawo muku, mu muka kawo muku addinin. Eh, mun ji kun taimake mu, kun fi mu yawa, kun mi komai, amma mu muka kawo muku addinin nan. Me ne ce? Hum awsatul arab nasaban wa daran, kuma su ne tsakatsakin Larabawa inda ana bin nasabi da gida. Quraish su ne tsakatsaki. Kun ga nan da ya ce lam yu'raf hadha al-amr illa li hadha al-hayy, ai ba sani ba sai wurin mu aka san addini. Shi yasa kullum a mai da abu zuwa asalin shi. In kun yadda baƙo ya shigo muku, to zai zo ya karkata ku, virus ne. Shi yasa Umar da ya yadda Ansar suka zama khulafa, da za a samu matsala. Amma su da yake musulunci a wurinsu ya tashi, har tun ana ɓoye shi aka zo ana bayyana shi, sun sha wahala da Quraysh, bai daidai da ku Ansar. Allah shirya da mu. Wa qad raditu lakum ahad hadain ar-rajulain. Sa Abubakar ce to ni dai na yarda muku ɗayan biyun wayannan mutane biyu na Quraysh. Fa bayu ayyuhuma shi'tum, ku yi ma kowane ɗayan su mubaya'a. Fa akhadha bi yadi, sai ya riƙe hannuna Umar, wato Abubakar sai ya riƙe hannuna. Wa bi yadi Abi Ubaidah bin Jarrah, da hannun Abu Ubaidah bin Jarrah, wa huwa jalisun bainana, yana zaune a tsakaninmu, sai ya riƙe hannun shi. Falam akrah mimma qala ghayraha. Ba Umar ya ce na ji daɗin abin da ce ba, amma wannan maganan da ya ce a yi ɗayan da biyunmu amma mu bayi'a ko Abu Ubaida bin Jarrah ko Umar, ya ce ita ce kaɗai maganar da na kyamata a cikin magana Abubakar. Abubakar ya ce bai taɓa mafalki dare ko rana wai ya zama shugaban al'umma Muhammad, bai taɓa ba. Kun gama da lokaci zo ya ce a yi mawayansu. Wa qad raditu lakum wa huwa jalisun bainakum. Kana wallahi an uqaddima fatudrab unuqi, ya ce wallahi a miƙa ni a dake ni a wuya na a kashe ni. La yuqarribuni dhalika min ithm, wato in miƙa wuyana a kashe ni, amma yin haka ba zai sa in yi laifi ba.
Ahabba ilayya, yafi na fi son haka, min an ata'ammara ala qaumin fihim Abubakar, da in zama shugaba akan mutane akwai Abubakar a cikin su. Wato gara ma in miƙa kai na kashe ni, in dai ba laifi ba ne, da zama a ce na yi. Allahumma illa an tusawwila li nafsi, sai dai kai, sai dai in zuciyata za ta juya mu inda al lokacin mutuwa, shay'an la ajiduhu al'an, wataƙila an zo kashe ni na ga mutuwa zai yi kuma zuciyata ta canja abin da ban samu, amma yanzu dai gara ma a kashe ni da in ce ni ne shugaban. Me kuka lura da su? Suna faɗan gaskiya abin da ke me zuciyarsu, ba sa munafunci. Faƙala ƙa'ilu min al-ansar, sai wani ɗaya daga cikin ansar ya ce, ana juzailuha al-muhakkak wa uzaiquha al-murajjab. Wannan kalmomin uzailuha al-muhakkak, uzail tasgir ne na kututturen icce da ake ajewa inda raƙuma suke, uzail daga azil. Wai ni ne kututturen iccen ta almuhakkak wanda in raƙuma suna da ƙaiƙayi a jiki sai su je wurin iccen sun kan sosawa. Ya ce ni ne wannan ƙadiyya, ni ne iccen nan nata. Wa uzaiquha almurajjab, haka kuma iccen damino in yayi ƴaƴa kan lankwashe sai a saka wani abu ko gini ko icce tokare shi ko. To ni ne wannan ni ne wannan abun almurajjab wanda ke an tokare. Ma'anan shi wannan ƙadiyya ɗan ansari ke faɗa, ni na san mafitan wannan al'amarin, ina da experience wannan, ni na san mafita daga cikin wannan ma'azab ɗin. Minna amir, daga wurinmu a samu amir, wa minkum amir, ku kuma Quraish, aminku ya ma'ashar Quraish, amir daga wurinmu, amir daga wurinku. Fa kathura al-laghat, yana faɗan haka shikenan hayaniya ta tashi, irtafatul aswat, aka ɗaga sauti, jijiya ta kumbura. Hatta fariqtu min al-ikhtilaf, Umar ya ce har sai da ni ji tsoron cewa shikenan za mu rarrabu. Fa qultu ubsut yadaka ya Abu Bakr, Abubakar miƙo hannunka. Fa basata yadahu, sai ya miƙo hannun shi, fa bay'atahu, sai na mai mubaya'a, ubayi'uka ala sunnatillah wa sunnati rasul. Umar ya ce haka. Kun ga nan Umar an qazal mawqif, an qazal mawqif, mubaya'an nan da yayi, kuma kowa na tsoron shi, domin an ce in Umar na wuri shedan na wurin la. Sai amfani da haibar shi, ya amfani da gaskiyar da ke zuciyar shi da tsarkin shi ga al'amar kowa ya al'umma tana so ta watse. Ya ce Abubakar miƙo hannunka, ya miƙa hannun shi, ya mishi baya'a. Wa baya'ahu al-muhajirun, yana yi sai muhajirai su ma suka zo suka yi ma Abubakar. Thumma baya'atul ansar, su ma ansar suka haka sai suka bi suka yi ma Abubakar baya'a. Wa nazauna ala Sa'ad bin Ubada, nazauna yani wa thabna, sai muka tsallake wato Sa'ad bin Abu Ubada da neman mulkin shi da yake yi. Fa qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin ansar ya ce qataltum Sa'ad bin Ubada, kai kun kashe Sa'ad. Fa qultu qatala Allah Sa'ad bin Ubada, Allah ne ya kashe shi. Da ya tara ansar yana so ya zama amirul mu'minin. Qala Umar wa inna wallahi ma wajadna fi ma hadarana min amrin aqwa min mubaya'ati Abi Bakar. Yace wallahi ba wani abu da ya zo mana cikin wannan al'amari wanda yafi ƙarfi akan mubaya'a da muka yi wa Abubakar. Khashina in faraqna alqawm, muna tsoro ne in mun rabu da mutane ne, walam takun bai'a, ba yi bai'a ba, da aka dinga lagat ɗin nan, aka dinga surutu, aka dinga daga abun nan murya. Yace in ban yi wannan mubaya'a ba, muka ce mu je mu je, to za su yi mubaya'a. To in kuma suka yi mubaya'a nan, an yi bayi'u rajulan minhum ba'dana, in mun bar su ba mubaya'a, to za su yi ma wani mutum a cikin su mubaya'a ba'dana, bayan mun bar su. Fa imma baya'nahum ala ma la narda, ko dai muna da zaɓi biyu, ko dai mu musu mubaya'a akan abin da mu ba mu yarda da shi ba, wa imma nukhalifuhum fa yakunu fasad, ko mu ce a ba mu yarda ba, mun saba muku, sai zama fasad, al'umma ta kashe kashi biyu. Shine ce faman baya a rajulan, duk wanda ya ma wani mutum mubaya ala ghair mashuratin min almuslimin, ba tare da shawara na musulmai ba, fala yutaba'u, ba abin shi, huwa wallazi bay'ahu, da wanda kuma yi mubaya'a, taghirrata an yuqtala, kada Abun ya kai su a kashe su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza bu'iya li khalifatayn faqtulu al-akhir minhuma. In aka yi wa khalifa biyu mubayi'a, ku kashe na biyu. Abinda muke fahimta daga wannan, abinda Umar ya ce a watsa kowa ya ji, ya yi gaban sahabbai dukansu. Duk wanda suka saba ma Abubakar daga farko, dukansu mai mubaya'a. Al'ansar sun yi mubaya'a, Ali bin Abi Talib ya mubaya'a, Zubair ya yi mubaya'a, sahabai duka sun yi mubaya'a. Saboda haka shine khalifan musulmi na farko. Wannan a tarihi ma yau da zaka je Yahudu, ba Yahude wanda yake alim, ka ce waye shugaban musulmai wanda musulmai suka ma mubaya'a bayan rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai ba Yahude zaka tambaya, zai ce maka baya Abubakar. Wannan tarihi ne ma, baya buƙatar wai canje-canje. Shi Umar nan yana muna bayanin ya aka yi bayan Abubakar, tsoron fitina, amma ba shi ne ya kamata ba. Ya kamata a yi shura kafin a yi mubaya'a. To amma su an yi mubaya'a kafin shura, sai dai ta zo daidai daman babu mutumin da yake kama Abubakar, ba wanda kuma zai iya haɗa al'umman nan kama Abubakar, sai ta dace. Saboda haka kada wani ya sake naɗa wani akan wani. Da mun bi wannan a masallatai, ɗazu ake gaya mu wani masallaci a Zaria, a low cost masallacin ma, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Mosque, cewa kwanakin nan ma ba a sallah a ciki. Don me? Ana faɗa tsakanin limamai. Abu ne mai sauƙi. In ana ga limamai biyu suna rikici, mu mutanen anguwa da muke sallah, mu da muke masallacin nan muna sallah kamar ran Juma'a a taru, ga liman A ga liman B, jama'a masu san liman A ku ɗaga hannu, ko ku yi hagu ko ku yi dama, ‘yan tinge ko a yi ta, sai su yi nan, ko wannan su yi nan, wanda suka fi da mutum ɗaya shi kenan ya zama liman. Me na faɗa? Wai dole sai ka yi limanci mutane ba sa son ka, ai ta faɗa kan mimbari. Shi yasa muke kiran Jama'atu Nasril Islam, ahir kake kawo mana fitina cikin wannan masallaci. Hankalinmu kwance, ku kawo mana. In muna son mu za mu zaɓa da kanmu, wa amruhum shura bainahum. Kuma alhamdulillah muna ƙididdiye kanmu, mun san kanmu, muna da majalisar shura. Sannan kuma masu maganan salafiya, shin akwai salafiyar da tafi ulama da fuqaha da sunnan manzon Allah a Madina? So duk wanda kuka ji yana cewa shi salafiya ne, yana sukan mazhab na Malik, makaryaci ne, fake salafiya ne. Shin kowane hukunci ne sai ya fito cikin Kur'ani kuru-kuru? In ya fito a sunna ingantacciya, shi ma kaman Kur'ani ne, ko ba haka ba? Ba shi ne Umar ya kuna muna ba? Saboda ka alkur'aniyun kun yi kuskure. Akwai wani ilimi wanda yake ziyada ne akan Kur'ani, wa mithluhu ma kaman shi, wanda aka ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas'alu ahla dhikri in kuntum. So maganin qur'aniyun ne wancan, su kuma maganin ahlul hadith. Cewa hadisin ku, magana ku, don kun ɗauko ta daga mutane, bai halatta ta canja sunnar Madina, domin nan ne darul hijira, darul sunna, darul salama, a wata riwaya darul salama. Shi yasa amalu ahlul Madina shine yafi ƙarfi akan hadisi sahihi marwi. Abinda ahlul Madina suke yi, ahlul Madina suke yin sadalu, ahlul Madina suke sallama ɗaya, ahlul Madina suke cewa in kana azumi na Ramadan fa ba na nafila ba, ka mance ka ci, e baka da laifi, amma ka rama shi. Fiqh ahlul Madina. Ahlul Madina suka ce ba a aurar da mace sai an bata mafi karanci rubu dinar. Wa atu nisa sadaqatihinna nihla. Nihla din ne ya kasance rubu dinar, abinda yake dukiya, dukiya kuma mafi karanci wadda za a yanke hannun barawo. Fiqhun ahlul Madina. In ka lissafa wuraren fa, duk wakila hannu 10 ma ba su wuce ba inda ake magana abu.
Wai dan wayannan abubuwa 10 daga ba ɗaya sai ya watsi da ahlul Madina, ya je ya buɗe wa kanshi ilimin ru'a'an nas wa ghawgha'ahum. Ru'a'an nas wa ghawgha'ahum, ya buɗe ilimin su duk wanda ya ruwaito. Kace zaka ture sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni, kama ra'aytumuni. To suka gan shi na sallah? Mutanen Madina. Malik an tambaye shi qabdu a ɗora hannun dama akan hagu a sallah, ya ce a'a, ban san shi a farilla ba, amma babu laifi in an yi shi a sallan nafila. Sunnan Madina. To duk an ka ruwaito hadisi Wa'il bin Hajar wannan, wala allaka cikin wayannan gauga din ne. A'a, shi kanshi in ana ce ma wanda yake tabi'i haka, shi kanshi da yake wannan maganan shi ba a maganan shi. Kun san an ce akan tauna me? Tsakuwa don me?
Aya ta ji tsoro.
Don aya ta ji tsoro. Kowane ne da za ku yi ba da inkari akan mazhab na Madina? Kowa a wani ilimi da wani mutane, bi ayi fuqaha, bi ayi sanad, kawai kana ɗaukar riwaya, ku zo ku halatta wa kanku sallah kafin zawali, ku zo ku sa mutum ana kiran sallah yana cin abinci, alfijir ya fito, kana cin abinci ana kiran sallah. Alali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci ku sha, ku ci ku sha, matukan Bilal ne yake kiran dare wanda ake tathwib, as-salatu khairu minan nawm, amma ku tsaya kafin Ibn Mas'ud domin Ibn Umm Maktum, domin shi yana yi sai an ce mai asbat asbat. Allah ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda ka kakka yadda alfijir ya fito kana cin abinci, kakka yadda da hadisan ghawgha minan nas ya sa ya bata maka azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqab minan nar. Bani ya tabbata ga duga dukan mutane daga wutar jahannama. Winka wanki kafaku, sai dai in ka saka khuffi ko jawrab. Jawrab shine fata ƙasa amma kyalle a sama. Amma yau za su zo su ce maka a'a, nahnu salafiyun, wai ka kai shafa akan me? Wace ayi haka? Su bata ma alwala, sun bata ma sallah, su bata ma azumi. Su eh? Aure. Umar ɗin nan kamar yadda ya tsaya wannan abun nan, ya zo ya ce masahabai, shin at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan? At-talaqu marratan, at-talaqu ar-raj'i marratan. Qur'ani ya ba da sarari. Fasta'jala nas fi shay kana lahum fihi ana. Mutane suka gagota, wani ya tashi, kana da iko ka sake matarka sai ta sake tana cikin tsarki ka sake ta, in kuma nan gaba ka sake ta a hankali so uku, ka ce a'a, wai kai ka isa. Kawai ka ce ka sake ta sake uku a nan zaune. Ai izgili kake da Qur'ani, don Annabi ya faɗa wannan izgili ne. Ya ce ana wasa da Qur'ani har ina cikin tsakaninku. To wa ya fito da hukuncin wasa da Qur'ani? Shine Umar ɗin nan radiyallahu anhu. Ya ce duk wanda ya sake sake matan shi saki uku a zama ɗaya, za a zartar mishi da aniyar shi. Tun lokacin aka yi ijma'in sahabbai har yau. Amma yau sai wani ya je karanta wani hadisi, an raito daga Ibn Abbas ko wani Anas ko wani abu. Duk hadisai ne wa'anda afa afa anhum, sunna ta goge su. Wai ina cewa hadisan bola suna ta mun hayaniya, wai muta kuma su mun ƙarya. Don Allah, akwai ran da na ce hadisan Bukhari da Muslim hadisan bola ne? To tsaya, suna ikirarin su yan hadisi ne. Na ɗaya, ba su iya naƙal ba, ba su iya maloito hadisi yadda yake ba. Na biyu, ba su iya ta'wili ba. Abinda nake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin kiyama Allah zai gaya wa Adam, ka zaƙo daga zurriyarka ba'athan nar, wanda za a tura a aika su wuta, wanda za a tura wuta. Sai ya ce wa Allah, to nawa zan ɗebo? Sai Allah ya ce mai cikin kowane 1000 ka ɗauko ɗaya. Shine sahabbai da suka ji wannan suka ce, ya manzon Allah, to waye ɗayan nan a cikinmu? Sai ya ce a'a, akwai wata al'umma ya ajuju wa Majuju, yawansu kaman yashi, yawancinsu daga can ne. Wani wuri kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mu ne yan aljanna, yan aljanna Kamar farar saniya ce tana da wani ɗan tabon gashi baki. Saniya tana da ɗan tabon gashi baki ko? Su ne ‘yan ina? Su ne ‘yan aljanna. Wato in ana nisba, nisba. Bukhari, Allah ya mishi rahama, ya ce ya tara hadisai 600,000. Hadisai 600,000 ya tantance, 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 ya fitar da wanda suke musnad marfu zuwa annabi yanzu 2,603. Wane ne suka fi yawa? Hadisan bola ko sahihai? In ka tara duka hadisai na bola sun fi sahihan yawa, kamar yadda 'yan wuta sun fi 'yan aljannan yawa. Shi ake nufi. Ba ana cewa abin da ke cikin Buhari ko Muslim ba, a'a. Amma shin dukkan shinkafa a da kafin a zo da electronic, dukkan shinkafa da ni mun san lokacin da lokacin mahaifiyanmu in za a dafa shinkafa sai a turo muna mu tsince tsakuwa. Ku ba ku san wannan ba. Mu mun yi tsintar tsakuwa daga shinkafa. Tsakuwa ne ta yi kama da shinkafa, fara kamar shinkafar. To har yanzu wayannan tsakuwowin akwai su a cikin kutubu sitta, kutubu sahihain, har cikin Muwatta ma akwai su duka. Domin Allah littafi ɗaya ne ya rantse ba zai shiga batil ba, shine mai Qur'ani. To dan an tsinto tsakuwa daga Buhari ba shine kuma Buhari ba kyau ba ne, a'a. Dan tsinto tsakuwa daga Muslim ba shine Muslim baya da kyau ba, a'a. Sannan kuma ba ku gane ba, in ka tsince tsakuwar kuma ba ku sani ba, da za ku tsaya da kyau kuna duba wannan tsakuwar da aka tsince, sai kuma ku ga wata shinkafa an yi kuskure an haɗa ta da tsakuwa, a alhali shinkafa ce, ko ba haka ba? To haka kuma sauran kutub ɗin, Annisa'i wa Tirmizi, akwai alheri, akwai shinkafa sosai, amma a tsaya yi tsinta. Shi yasa malaman hadisai suka ce, ba Ahmad ba, Ibn Salah yake cewa kada kai gangancin inganta hadisi sai wanda malaman da suka yi. An wuce ingantawa, sai dai wanda suka yi na da. Wannan duk shine yake bayani. To kun ga kenan, na ɗaya makaryata ne, na biyu ba a amince musu da hadisan manzon Allah. Dama wani malami ya ce tazayyanuna bil hadis wa abul hadis an yuzayyinahu. Suna so su yi kawa da hadisi ko? Amma shi hadisin ya ƙi ya ƙawata su. Gashi hadisin Bukhari ya ƙi ya ƙawata su, ya nuna musu sunnan Madina ita ce abun bi, ba hadisi rawaito ba. Allah shirya da mu.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Saboda haka duk wanda ya ji wannan ya ci gaba ya koyar abinda Umar ya ce a yi kenan. Sai inda mai ya kare. Yau ba a karatu. Na ce lokacin.
Ai ka cinye lokaci ma.
To shi kenan.
Insha Allah, lacci sai gobe Allah ya gani. Ma na su ya hana shi lacci yau. To ai salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala
Amin.
Sallu alaihi wasallam taslima.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Amin.
Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Akwai wani bawan Allah da ya roƙi cewa don Allah ya taya shi da addu'a. To Allah ya san bukatunsa, Allah ya biya mishi bukatunsa.
Amin.
Amin.
Mu ma nan dukkan mu da muka haɗu a wannan wuri, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya zaunar da wannan masallaci lafiya.
Amin.
Yau mun shekara 7 da wani abu ba sake baki ko wani tari a cikin wannan masallaci na bacin rai ba.
Amin.
Don haka muna roƙon Allah kar ya kawo mana wanda zai kawo mana tashin hankali.
Amin.
Na wannan masallaci.
Amin.
Duk mutumin kuma da yake kawo mana, da yake so ya kawo fitina, Allah mai da fitina kansa.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Wannan bayanai da ya ta yi, ya ta yi ne don a fahimci cewa ga yadda addini yake, ga yadda sunna take. Idan mutum ya fahimta ya aiki da ita, shikenan ya tsira. In kuma mutum ya fahimta ya yin aiki da shi, to shikenan wannan ya cuci kanshi. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya cusa mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Da san sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da ita.
Amin.
ربنا هب لنا من ازواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
Bawan Allah nan na jiya ya rasu, an sa shi a Ibrahim Shu'aib.
Akwai bawan Allah da ya rasu, Ibrahim da muka yi masa addu'a jiya. Allah ya karɓi ransa. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ransa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin. Amin.
Akwai Abubakar Kanki, har yanzu dai yana nan yana fama da rashin lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Sarki ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.